Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri namu na Barka da Sallah. Yau take sallah, kuma gashi inda muke gudanar muku da saƙonƙunan barka da sallah tare da 'yan uwa daga ƙasashe daban-daban, ƙasar Ghana, ƙasar Najeriya da ƙasar Sudan, inda kafin mu tafi hutu mun tsaya akan Malam Abdulsamad, inda yana miƙa saƙon gaisuwarsa, zai faɗi mutane guda biyar rantsatsu wanda zai miƙa musu saƙon gaisuwarsu. Kuma Malam Abdulsamad ya zo mana ne daga ƙasar Niger. To Malam Abdulsamad, zan so ka miƙa saƙo na mutum biyar rak rantsatsu, rantsatsu, Malam Abdulsamad na ce. To.
Da farko dai ina mika saƙon gaisuwa ta kuma da barka da sallah ta musamman zuwa ga ma'aifina, shine Muhammadu Ma'azu, wanda aka fi sani da Mala Awwal.
Masha Allah.
Mutum na biyu da nake mika gaisuwa ta zuwa gare shi ita ce ma'aifiyata, wadda ake ce ma Hajiya Bilkisu. Mutum na uku kuma shine kakana, wanda ake ce ma Alhaji Garba. Ina mika saƙon gaisuwa da kuma barka da sallah zuwa gare shi.
To ban tsayar da kai ba, ga babban yaya sai hidima yake yi, shi ba ka miƙa mai saƙon don gashi ne shi yake nuna ta musamman ce.
Tashi tashi ta musamman ce, sai na ci na ji abubuwan su yi sosai.
To masha Allah.
Gaisuwa sosai.
Na'am.
Tashi ta musamman ce. Ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga kakana da kuma sauran 'yan uwa, ƙanne da yanne na ma'aifiyata da kuma ƙanne da yanne na ma'aifina da dukkan 'yan uwa kuma da kuma masu kallon mu da sauraron mu da dukkan musulmi na faɗin duniya duka, muna mika saƙon gaisuwa ta musamman zuwa gare su saboda lokaci bai barin mu mu zano mutanen da ya kamata
A to ai Malam Abdulsamad, ni da na ce ma mutum biyar, ka faɗi kusan mutum ba adadi dai, ka ce kuma lokaci ba zai isa ba.
Duka ai umuman ne gaba ɗaya ne aka yi duka.
To ai riga an abun nan, to shikenan dai. A Malam Abdulsamad, bara in matsa kusa da Malam Adam Usman. A Malam Adam Usman, na ga kamar akwai lemo a kusa da kai, ko za ka dan fara sha tukunna kafin ka miƙa gaisuwar? Dan na ga to za ka miƙa kafin.
Cikin kwanciyar hankali.
To shikenan, ba matsala. Zan so kai ma ka miƙa saƙon gaisuwar kan mutane guda biyar rantsatsu.
To na farko na miƙa barka da sallah da gaisuwa ga mahaifiyata Malama Samira.
Masha Allah.
Sannan antina kuma Hajiya Surayya.
Masha Allah.
Sannan mutum na uku kuma ita ce yayata.
Masha Allah.
Shine to Madam Baija.
Masha Allah.
Sannan mutum na huɗu shine amini na Abdul Mukaddas.
Masha Allah.
Sannan na biyar to shine shi kuma dan haguna.
To akwai ɗan dama, akwai ɗan hagu kenan. Iko Allah. To duk a ƙasar Ghana ne ko kuma a Najeriya ne ko a Niger ne?
A to ba ku guda dai shi ba shi Ghana yanzu.
Yayuwa.
Shi ma yana Sudan.
Yana nan Sudan.
Yaiwa.
Na'am.
Shi ne Muhammad Aliyu.
Masha Allah. To shi ɗan hagun ne ko ɗan dama ne?
To shi dan hagu ne. Shi bai zo da hagu.
Masha Allah. Wato Mala Adamu, abin da yake burge ni da Mala Adamu, Malam Ma'azu, abin da yake burge ni da shi Hausa da yake yi, masha Allah. Kun ga mu sai mu ce dan shi har da ɗan hagu ma yana da shi. Gaskiya ne. To muna godiya sosai da sosai. A Malam Mahmud Usman dan Madara, a to ai ban sani ba
Ok, me kake ci? Na ce ayaba.
ko za ma ka iya magana. A'a, ikon Allah, wai ɗazu ba kai ka ci funkaso ba ne ba da sinasir?
Aka san shi kayan marmari.
To ai ba an ce kana da olsa ba? Ni abin da na gama da lemo a gaban ka, wallahi kai a hankali da shi, masu olsa ba sa shan lemo.
Ko haka likitoci suka ce?
Haka likitoci suka ce.
Ni ba taɓa bani irin wannan shawara ba.
Ka warke kenan yanzu?
Ba zan iya tabbatar da hakan ba sai abin da likita ya ce.
To shikenan. To Malam Mahmud Usman dan Madara, zan so ka miƙa saƙon gaisuwarka ga mutane guda biyar rantsatsu. Masha Allah, ka ji dai duk yan uwa sun mimmiƙa gaisuwarsu, mutane biyar rak.
Kasa ina son ayaba.
Masha Allah. To akwai gaisuwar ayaba kenan.
Na?
Ka miƙa ta farko kenan ayaba, kana miƙa mata.
A baki na ba kada a ce min wannan. Da farko
Na'am.
wanda zan fara gaisarwa ita ce mahaifiyata.
Masha Allah.
Kasa ina santa.
Masha Allah.
Saboda ita ma tana yi na.
Masha Allah.
Hajiya Zainab.
Masha Allah.
Yawwa. Sai kuma yayana
Na'am.
Usman, wanda ake ce mai Manu.
Masha Allah.
Sai kuma shi ma ɗaya yayana Muhammad, babban yayana kenan.
Masha Allah.
Muhammad wanda muke ce mai Babaji. Ka san mu gidan namu ne muna da yawa, wajen mu goma sha kaza ne ma mu ta haife mu.
Masha Allah.
To kaga kuwa idan na ce
Wato sai ka ɗan tuno.
Eh, wanda ya fi bani kuɗi shi ne za a fara za a sahun farko. To wanda ya mun ɗinkin sallah shine kaga zai fara zuwa.
Gaskiya shi ne a farko ko?
wannan wanda na fara faɗa, Usman ɗin, shi ya mun ɗinkin sallah. Na biyu kuma sai bani wasu 'yan takaitattun kuɗaɗe. To kaga mai ɗinkin sallah zai fara zuwa, mai takaitattun kuɗaɗe.
Na'am, shi kuma na uku.
Sai kuma wanda baya takura mun sosai amma baya bani kuɗi.
To fa.
Shi ma dai zan gaishe shi, amma ba wai dan wannan ba. Shi ma da za a ce zai yi wani abu sai ga an canja, zai iya samun matsayi na biyu.
Ikon Allah. Wato dai kai sunan nan naka ya yi tasiri, kai in dai ba za a baka kuɗi ka siya madara ba ko kaji ko lemo ko ayaba duk.
To ai gaba ɗaya ita rayuwar ce yanzu in ka ƙi jin daɗin gaba ɗaya sai a jiye maka a wani wuri.
To masha Allah, to yanzu muna da mutum uku a gurguje, mutum na huɗu.
Har yanzu a guda uku muke ko?
Eh.
To bari in ƙara zaɓa, akwai
Shin a 'yan uwa mata ba wanda take ɗan turo da wasu daloli ko riyal ko jinai ko abin nan?
Haka ne, suna ɗan dai alheri, amma gaba ɗayansu bari an haɗa su a wuri ɗaya.
A'a.
Matan gaba ɗaya a wuri ɗaya, kaga huɗu kenan.
Masha Allah, eh.
Ko da ke bari in dunkule su, akwai Hajara, akwai Aisha, akwai Amina, duka a wannan kwakwa ɗaya ne, a ƙwaya ɗaya kenan.
A ƙwaya ɗaya kenan.
Kaga kenan huɗu har yanzu muke.
Masha Allah.
Yawa, to bari in kwashi ƙwaya biyu na ma in yi su a dunkule.
A'a.
Abubakar.
Eh.
Shi ma yayana ne.
Masha Allah.
Yawa, eh. To amma dai tun da dai an ce haka dai bari in amma dai gaba ɗaya gaskiya ko shi da Abubakar da al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya duk da haɗa su a wuri
To tsaya haka don muka a waje ɗaya, masha Allah.
Da kuma kasa da ake ce musu ne.
To Khasatan suwa kenan?
Yawwa, khasatan mutanen jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Ku gaida 'yan garin ku ba, ɗan Nijar baka ce 'yan Nijar ba, ɗan Ghana baka ce ɗan Ghana ba, amma ni sai da ce 'yan Najeriya gani ko?
'Yan Najeriya gaba ki ɗaya. Masha Allah, to da fatan duka sun ji ka, kuma dai ina fatan Malam Abubakar
Suna ji, suna ji.
Haka mun gane kai ba Kano ne.
Akan me?
Da kace Kano.
Yau eh mana.
Eh, ba Kano ne ke.
Eh, to ai mun kasa akan mun Kanawa ai Larabawa ne.
A ina?
To za mu zo za mu tattauna wannan magana maka ta Larabawan ba'adin insha Allah.
Baka jin Hausa ma da muke
Gaskiya ne. To sabida lokaci bara mu karasa wajen Malam Ahmad Dalha Karika, inda shi Malam Dalha gaskiya zan ba shi dama ya gaishe da mutane guda bakwai. Sabida A'a, to ka haɗa kai ka taɓa ganin yanzu an ce la
Bakwai? Wariyar launin fata ce, amma in haka ne ka gane ko ka sa wannan yarinyar da zaka bani a cikin gaisuwar.
To To shi kenan mala.
Na yadda. A cikin wannan guda biyar ɗin na yadda ita wannan mai ɗakin tawa.
Fatima take, ana ce mata Zumurrada.
Eh.
Fatima take, amma ana ce mata Zumurrada.
To Zumurrada ɗin nan na ƙara saka ta a cikin gaisuwa ta. Gaisuwa ta samun Zumurrada.
An riga Daga baya kenan, daga baya kenan.
Ga mu sunanta ba ne. Kuma yanzu kai baka faɗa, kaga kenan na ƙara maka shida. Wayannan ma sun baka mutum ɗaya a madadi na mutum bakwai kenan.
To shi kenan, yanzu dai dan madara bara mu je wajen Malam Ahmad Alha Karika shi ma dan mu je kwararan mutane guda bakwai. Wato abin da yake ƙara burge ni, amma sai an gama zan faɗe shi a cikin waɗannan gaisuwoyin, sai Malam Dalha ya ƙare tukunna zan faɗa, don na ga ɗan madara har ya kalle ni da Malam abin nan.
A ba wai
To Malam Ahmad, muna sauraron ka, mutum bakwai, saboda ka san shi komai ana so a dinga bambancewa da baki da fari, don ba zai yi mu ba wa gaurayen mutane biyar, mutane da yake da iyali mu ba shi mutum biyar ba, kaga abin nan ba.
Launin fata kenan ake nuna a wannan harkar.
Yau wato Malam Ahmad, muna tare da kai.
Na ya mana amma zan soma da mama da baba, su wannan hidan aika musu addu'a.
Masha Allah.
Allah ya ji kansu da rahma.
Amin ya Allah.
Sun rasu. To zan soma da Malam Amin Muhammad Umar, mutumin Mishra Kuka.
Masha Allah.
Ina ba shi gaisuwa. Kuma ga gwanina Ustaz Jalal Isa Umar Algadari da Ustaz Zubair Haju, shi ma ina ba shi gaisuwa. Wannan duk wannan gwanayena ne wanda suke koya min Rubutu in na rubuta zan je in kai musu su sahaha mun shi, aiwa bas.
Su duba ma. Masha Allah.
Aiwa.
Waƙoƙi kenan.
Na'am, akwai Ustaz Ibrahim Hamza, shi ma wannan anan yake a Khartoum, ina ba shi gaisuwa. Akwai Ismail Harun, shi ma duk daga cikin asatizan nawa ne. Su ma ina ba su haka nan muka yi.
Masha Allah. To ai
A mujarrada ne ba sa Fatima mujarrada.
Zumarrada.
Eh, zumarrada. Eh, a sa ta mana baba.
Aiwa. Zan saka ta. To zan gaida Hajiya uwar 'ya'ya.
To, shi Mutum na biyar.
Bahja Abubakar Ali, ita ma yana gaida ta. Haka biyar?
Masha Allah. Saura mutum biyu.
Saura mutum biyu?
Yayuwa.
To ina gaida Zumurrada.
Ya baba, godiya nake da Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, na'am.
Da usra kuma Kaswara Ahmad Muhammad Talha, to ina ba su gaisuwa.
Masha Allah, to Mala Ahmad Talha.
Sai harara ta kake dan an bani aure.
Ni
Kaga a zahiri kenan abu ya fito. Baba, godiya nake.
Ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka Malam Mahmud, bayan ni na nema ma.
Yanzu nan ma idan na tashi barka da sallah na sai na ji.
Gadon Kaya, su Sheikh Abdulwahab Imam Ahlus Sunna, da su Sheikh Bin Usman, da duk malamai gabaki ɗaya wanda suke ta bamu gudunmawa, suke ta ilmantar da mu, ina miƙa gaisuwar su kafin in fara gaisuwa ta. To amma yanzu bara in dawo.
Kuma ai wata tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Duk da cewar Kaga mutane kowa ya mimmiƙa gaisuwa, amma gashi dai gwagware duk sun miƙa gaisuwarsu, amma ba wanda ya ce.
To kai ba goron ne ba?
Zai miƙa ga
Gaisuwa ga masoyayya.
Masoyiyarsa.
A'a, to
Ni ne ba zan faɗi komai ba, amma shi wannan ya gaida matar shi, shi baba kenan, sarki na. Amma kuma ku ɗin to me yake faruwa?
To kai Wannan me marabar abin nan, me marabar?
Amma kuma kusan me yake faruwa?
Yawa.
Akwai wani fa abu da nake zargi, amma ba zan faɗa ba gaskiya. In ba ga ba 'yan mata za su yi muku likiɗa, za su yi duka.
To ikon Allah. To kai ni matsala ta da ke ɗan madara, matsalar ka san shi aka ce To in shiru kenan.
Ka yi haƙuri.
To shi kenan, bara mu tafi abu na gaba. A kasancewar idan aka ce an yi sallah, za ka ga kowasu wajaje akwai irin al'adunsu. Kamar yace yanzu gashi mun haɗu ƙasashe daban-daban, za ka gani akwai ƙasar Nijar, akwai ƙasar Sudan, akwai ƙasar Najeriya, akwai ƙasar Ghana. Za ka ga sannu da ƙoƙari ɗan madara.
Ai sarkina ne, dole sai yanka.
Gaskiya ne. Za ka ga akwai al'adu daban-daban daban-daban. To zan so mu ɗauki kowace ƙasa guda ɗaya mu ji yanayin al'adunsu, kasancewa Allah subhanahu wata'ala yanzu ya haɗa mu waje ɗaya, to sai mu kuma ji yacce kowa yake gudanar da al'adarsa ta sallah.
Godiya nake.
Duk da dai cewa mun gudanar da mu ta sallan ne a Sudan, to amma na san ba a manta ba da al'adun gida. To amma sabida abin nan, malam, kai na ga baka cin abin nan ɗin ɗan madara, na ga dai ya kusa abin nan ɗin tasa.
In tamun ta ƙare zan kawo muku
Ziyara. To an ya ku ɗan madara, baba fa zai ce.
Ba matsala da duk ma abin da za a ce a ce.
A'a, ikon Allah. To bari an fara da Malam Sumana Abdu. Malam Sumana Abdu, za mu so mu ji a taƙaice, shin yaya al'adar sallah take a ƙasar Nijar, da kuma wasu irin abubuwa kuke gudanarwa a ranar sallah?
Eh, amma ya faɗa akan yadda gwagware suke yi ba.
A'a, ikon Allah.
Gauro ne.
Al'adunmu na sallah.
Na'am, to bara dai mu ji.
Da na Sudan gaskiya akwai bambanci sosai ma.
Na'am. A'a, ai ba sai ka faɗi na Sudan ba, za mu zo akwai malam yawwa.
Na da gida zai zan gai abin da ke birge ni kullum ina ɗan tunaninsa. Ranar sallah za ka ga tun da sassafe kafin a je idi, kowane makauta zai shigo cikin gida.
Kafin a tafi sallar idi kenan.
A tafi idi zai zo su muku sallama, su muku barka da sallah. Wannan abu mai nishaɗantarwa ne.
Masha Allah. Wato kamar wani murna ake taya mutum, kamar an gama ibada cikin ƙoshin lafiya, kuma ana fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadar da aka yi.
Abinda kuma yake baka sha'awa, akwai waɗanda kake gani suke gaba, amma ranar za za a shiga gidaje, kowa zai zo, gabaran nan babu.
Za a masha Allah. Babu ita.
Za a shirya.
Masha Allah.
Ba zan taɓa manta kuma yana birge.
Masha Allah. Kai daga nan ma kawai sai a ɗaure an daina ma kawai.
An daina gabar kawai.
Alhamdulillah. Wato wannan wani abu ne wanda za a ce ai ya huce a ce abun murna. Wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina wa ƙasar Nijar, wanda sallah ta kasance wani Lokaci ne wanda za ta gyara alaƙa tsakanin mutane. Kasancewar musulunci dama kusan zaka ga ko da yaushe horarwar da yake mana ya kasance mutum ya gyara alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala da kuma shari'a da kuma da shari'ar da ya saukar da kuma mutane gabaki ɗaya. To sallah wato kuna amfani da ita wajen kenan gyara alaƙa. Masha Allah. To Malam Sumanu, wannan kenan kafin a je idi.
Kafin a je idi.
To kuma bayan an shiga da safe sai me abu na gaba?
Bayan haka za a tattara juna a je a da yake ƙauye ne, za a kawo mota, yara da ƙanana kowa ranar zai sayo tufafi sabi.
Masha Allah.
A je a yi sallar idi tare.
Masha
Wato daga bayan an dawo idi sai a kawo muku abinci ku kwasa. Ku sha iya girki.
Ikon Allah. Wato kwasarsa za a yadda ya kamata.
Sosai.
Rikiti ba kenan.
To
Rikiti ba.
Kowa ya gyara kansa.
San girki.
Yawwa. A lokacin akwai bayan ka cika cinka za ka je barka da sallah.
Barka da sallah.
Wato barka da sallah za ka je yan uwa.
'Yan uwa.
Mu da muka ɗauka barka da sallah je ne in yi maka barka da sallah ka ba.
A ba da kuɗi na.
Haka ne.
To ku kuma barka da sallan ku gaisuwa ce kenan ko har da dai ana ɗan ba da kuɗi ɗin?
Ana ba da gaskiya, duk wanda ka je kai mai barka da zai barka haka ba.
Barka da sallah. Ba za a barka.
Yanzu kamar in na mai kenan barka da sallah zai iya bani wani abu?
A'a, banda yanzu ai ana fa a ƙasar Nijar ake zance.
Barka da sallah.
A ƙasar Nijar ake zance.
A to ai al'adar su nake so ya ɗabbaka.
To masha Allah, a gurguje a cikin rabin minti.
Na'am.
A cikin rabin minti za mu so Malam Sumana ya ɗan faɗa mana wani kala abinci suke yi ƙasar Nijar. Kasancewa za ka ga kowane ƙasa akwai yanayin abincinsu da suke ɗan gudanarwa da sallah.
Yawwa, mu al'adun da muke yi na ranar sallah ƙarama za a sai ne zabi, ban san duka
Na'am.
Allah sarki zabu.
suna zabi ne za a kawo malam.
Masha Allah. Na'am.
A yi musu romuwa malam ga horar shinkafa tana dariya daban ita ma sai a haɗa.
Na'am. Masha Allah, wato ita shinkafa har dariya take yi saboda ta haɗu da zabi.
Haske take yau.
Sarki shinkafa.
Masha Allah.
Haka muke gudanar da ayyukan sallah.
To Malam Sumana, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya maimaita mana ya sa wata sallar kuma mu ma za ka kawo mana kaji lokacin na san da insha Allah zabi kai Zabi kai ni na manta na san lokacin an shiga daga ciki insha Allah, da fatan za a haɗa wa 'yan uwa gauraye irin su abin nan ba sai na dai faɗa ba, a taimaka musu da zabi da shinkafa su masu abin nan.
Zabi aka yi magana ba kaji ba. Ai, mun samu kaji.
Alfarma akwai waɗansu abokaina da ban yi musu barka da sallah.
To za mu dawo daga baya saboda lokaci za mu dawo daga baya. A Malam Abdulsamad Muhammad, kai ma ka fito daga ƙasar Nijar. To amma kai abin da za mu tambaye ka zai ɗan saba daga abin da Malam Sumana ya mana bayani. Yauwa, to ka san akwai al'adu haka da zaka ga matasa wani lokacin za a haɗu sauran ƙasashe, zaka ga iya isu isu matasa sun ɗan haɗa wani abu wanda yake wani zaka ga idan mai aure ne ya gayyaci abokanansa, an je ƙofar gidansa an ci abinci, daga nan a je a shiga da a gaishe da mahaifiyarsa, daga nan a je a gaishe da mahaifiyar wannan wannan abu dai a zaga iyaye haka a gaishe su.
Ya ɓaci.
Iya tsakanin matasa zaka ga ana irin wannan. To shin ku a ƙasar Nijar matasa wasu gudunmawa suke bayarwa a irin lokacin sallah?
Eh, sosai wannan abin haka ne. Matasa tsakaninsu idan sallah ta zo, to kamar a ce gobe sallah haka, suna haɗa kuɗi, musamman gwabraye wanda ba su da aure.
Na'am.
Suna haɗa kuɗaɗe sosai. Mu muna kan hayya ai mu akwai niyya mai ƙarfi.
Kowa mana ci.
Masha Allah.
Suna haɗa kuɗaɗe a je a su abubuwa irin su abin da shafi asiri wannan kenan, juice.
Ai baba ne kawai zai
Na'am, ka san sai ana ka manta yauwa.
Biskit da dai sauransu, abubuwa masu
Na'am, irin lemo dai zaka ce yauwa.
Da lemu, Da dai sauran abubuwa wanda ya kamata za a so su da hakin shayi kuma.
Na'am.
Saboda matasa suna shan shayi sosai can.
Ai abin da nake to so in tambaya kenan, ka san an ce Nijar fa akwai shayi.
Sun ba da muhimmanci Sosai, akwai shayi sosai. Sun ba shayi muhimmanci sosai.
Masha Ni akwai wani shayi ko da nake ta so in tambaya, sai an ɗaga shi kaga yana kumfan nan mala. Ni shi nake ta abin shi ma da sallah ana ƙoƙari haka ana yalwata shi.
Wannan shayin shi ne ma nake baka labari, wannan shayin. Wanda kake ka yi gaugawan magana ne kawai.
Masha Allah.
Amma shi ne shayin da nake baka labari. To za su wannan shayi da sauran wannan ababe a zaka a tsara kenan zuwa ranar sallah.
Masha Allah.
Za a fito da wannan abubuwa, abin da za a dafa za a je a dafo shi, a zo majalisa ko a samu wani waje mai kyau a zauna, matasan su zo bayan sun je su yi ziyara yan uwa, ko an zo a zauna aka ci abincin na aka yi shaye-shaye, abubuwa na shaye-shaye misali kenan na ciye-ciye
Su zo.
Aka sha shayi ne.
kuma.
Na ciye-ciye su ma aka ci, daga baya sai a rufe kenan.
Sai a abin abu na to malam.
Ita ce kenan abu na ƙarshe da ake abin Bayan wannan kuma sai kuma ziyara da suke yi, za a tashi kenan zuwa shiga gida gida gidan littizawa, ana gaida kowane, ana gaida mahaifiyar shi misali.
Ziyara To a gurguje Malam Abdulsamad Muhammad, kasancewar ka matashi kuma gashi ka faɗa mana wasu al'adu da kuke gudanarwa masu kyau, zan yi so kai kira ga 'yan uwa matasa, kasancewa a daidai wannan lokaci kuma da ake gudanar da wannan bukukuwa na sallah, a daidai lokacin kuma wasu matasan suke samun dama suke ruguje abin da suke a watan da ya gabata, kuma maimakon abu ya kasance abin murna sai ya kasance abin kaico kuma abin ɓacin rai. A cikin minti kaɗan, wani irin kira za ka yi ga matasa su kwaikwayi irin abin da kuke yi na a haɗu a yi abubuwa na kirki, a haɗa kuɗi, a je a gaishe da iyaye, ba kuma a je a wasu abubuwa inda ba su kamata ba?
Kiran da zani da matasa, gaskiya wannan abu ne wanda za a ce abu ne na bakin ciki, a ce ibada da ka yi tsawon shekara, tsawon wata Wata ɗaya kenan, kwana 30.
Wata. Amma fa ka yi daidai Ma an kace shekara, saboda ai insha Allah za a yi sitti Shawwal ɗin zai kasance kamar shekara ko?
Lokaci ɗaya. Tsawon sosai, tsawon kenan kwana 30 a ce ka zo ka ruguza ta a lokaci ɗaya.
Lokaci ɗaya.
Kenan kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce.
Gaskiya ne.
Kamar wasu matasa suke ɗauka kamar watan Ramadana kawai shine watan ibada.
Ibada.
To muku baki ɗaya rayuwar mu da mu halicce mu ne da wannan ibada.
Tabbas.
Kenan kiran da zani da matasa, wannan guje-guje da ake yi da wannan raye-raye da wasanni wanda ba su kamata ba, ina kira da 'yan uwana matasa su guji wannan abubuwa.
Su kamata ba. Gaskiya.
Abubuwa ne na shaidan da kuma mabiyansa.
To sabida yanayin lokaci, Malam Abdulsamad, muna godiya. A gurguje zan so mu tafi ƙasar Ghana. Malam Adamu, a cikin rabin minti sabida yanayin lokaci, don na san in na barka abubuwa yau, wato a cikin rabin minti za mu so kaɗan faɗa mana wasu al'adu kuke gudanarwa a ƙasar Ghana a lokacin sallah.
To cikin rabin minti na guda kawai da maka.
Rabin Aiwa.
Shine wani abin da ake kiran shi gangara.
To fa.
Ban sani ko Malam Ahmed ya san ma na gangara.
Ikon Allah.
Wani Gangara.
Gangara na. Gangara.
Wani barnamij ne to bayan idi an sauko idi kamar ƙarfe 3 na yamma.
Na'am.
Ake haɗuwa, sarakuna za su fito.
Ah, hawan sallah.
To.
Ku shi su kuke cewa gangara.
Muna ce Gangara.
Masha Allah.
Domin da tudu da mu fara sai mu gangaro.
Sai ku gangaro, masha Allah.
Sarakunan ke gangarowa.
Masha Allah.
San wani wuri ya kai wani sarki wanda sarki wanda ba su magana. Ba wannan barnamijin ne sa su haɗu a yana.
To sabida yanayin lokaci bara mu gangara mu tafi ƙasar Najeriya.
To malam mai madara ko?
Yawwa, ma dan madara.
Dan madara.
Yawwa, malam dan madara, a cikin rabin minti idan aka raba shi gida biyu zai ba da nawa kenan?
Zai ba da sakan 75.
Sakan 15. A lissafin ka bai daidai ba. To a cikin sakan 15 za mu so mu ji wani irin al'adu ake gudanarwa da kuma abubuwa na alkhairi da shauran abubuwa a cikin ranakun sallah a ƙasar ku, ko in ce a ƙasar mu Najeriya.
Ka ce min sakan 15. A cikin sakan 15 bai fi in ce a muna cin tuwon shinkafa ba.
Shikenan kawai.
To me zai faru? Sakan 15 bai fi in ce muna cin tuwon shinkafa, shikenan.
Ni dama fatuwan nan na san yana ranka dama ba kai zancensa.
Yana cikin zuciyata.
Ikon Allah. To muna addu'a.
Wanda aka ce min sakan 15.
To shikenan, mun naɗa ma sakan 15 cike bayan tuwon shinkafa, na san sinasir zaka ce.
Eh, har da waina. A yi hawan sallah, a sa sababbin kaya, shikenan.
Shikenan, masha Allah. To muna addu'ar Allah ya maimaita mana. A bara mu tafi wajen dan uwa Malam Ahmad Dalha Karika. Malam Ahmad Dalha Karika, a cikin kai ma sakan ba sai na faɗa ba, muna so mu ji wasu al'adu ake a gurguje saboda yanayin lokaci a ƙasar Sudan yayin bukukuwan sallah.
Wallahi ya Malam Mar, yani duk abin da yan uwa suka faɗa duk kusan ɗaya ne.
duk kusan Ɗaya ne.
Yani akwai abu ɗaya bas da wanda ba su ambata ba.
Na'am.
Kawa madreha.
Madrega.
Me kuke ce mata? Lilo.
Lilo, aiwa.
Me ake ce mata da Hausa?
Lilon da yadda ka faɗa.
Kenan?
Shine
To bas kaga ita wannan, yani ita ma tana
wani ɗan farin ciki haka da ake.
To suwa ake lilawa?
Yan samari da yan mata haka, matasa.
Aiwa, to yanzu na ji
Banda manya ba.
Ba iya yara ake.
Kamar mu gwauraye za a yi ta lila.
La la la, yara ake zance.
Ka girma.
To saboda yau ya girma, saboda ƙurewar lokaci, ina ganin duka duka a nan za mu dasa aya. Ina mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana wannan rana, kuma ina godiya ga 'yan uwa da suka zo mana daga ƙasashe daban-daban.
Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, ya mai da ku gidajenku, ya mai da ku gidan iyayensa lafiya. Shi kuma Malam Ahmad Dalha, Allah Ubangiji ya mai da shi cikin iyalansa lafiya.
Ya mai da mu ɗakunan mu zaka ce.
To ai shine na ce yawa, to ɗauke da ɗaki ai shi ake wa abada. Sai kuma a gurguje ina so in amfani da wannan dama miƙa saƙon gaisuwa ga ta ga baki ɗaya da ta wannan tasha ga 'yan uwa musulmi ga baki ɗaya, kuma da fatan za mu yi wannan ƙaramar sallah, za mu gudanar da ita cikin ƙoshin lafiya, kuma kamar yadda ɗan uwa Malam Abdulsamad ya faɗa, za mu kiyaye abubuwa waɗanda ba su kamata ba, domin cewa ita wannan sallah Allah subhanahu wata'ala ya sa mana ita ne ba don mu saba masa ba, sai don mu gudanar da wani abu wanda yake na farin ciki. To kada mu yi amfani da wannan dama mu ɓata kuma ibadar da muka ɗauki tsawon lokaci muna yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka.